Fatima Zahra, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Likita, ina so ka dubi girman Allah yayin wannan aikin ka sanar da mu iya gaskiyarka. Bana son ka ɓoye min komai, cewar Daddy. Insha Allahu zan yi tsakanina da Allah, cewar likitan. Sanda ya miƙa hannu ya amshi Giɗaɗo a hannun Fatima. Ko da likita ya buƙaci Fatima ta taso a yi gwajin da ita, caraf Giɗaɗo ya ce, "Ai ita kowa ya san ɗanta ne. Ni ne ta yi wa ƙazafi, don haka ni kawai za ka auna da kuma ɗan don a tabbatar." Murmushi likita ya yi sannan ya yi gaba, Giɗaɗo ya bi shi a baya. Duk wani gwaji da ya kamata a yi don tabbatar da ɗan shi ne ko ba nashi ba ne an yi. Fitowa suka yi zaman jiran result. Fatima cikinta karkarwa yake. In kana kusa da ita har ƙarar shi zaka dinga ji. Likitan ya ɗan jima sosai sannan ya fito, hannun shi riƙe da sakamakon. Hankalin Fatima ne ya ƙara tashi. Bayan likitan ya zauna ne ya fara bayani, yayin da dukansu suka maida hankalinsu gurin shi. Mun gudanar da gwaji na ƙwayoyin halitta, wato DNA, tsakanin Giɗaɗo da kuma wannan yaro, inda sakamakon mu ya nuna mana tabbas Giɗaɗo ɗan Giɗaɗo ne, ba ko tantama. A firgice Giɗaɗo ya miƙe yana duban likitan. Fatima ma a firgice take duban su duka. Lallai kai jaki ne, baka san aikin ka ba. Taya zaka dubi wannan shegen shegen yaron ka alaƙanta shi da ni? Wallahi ƙarya kake yi, cewar Giɗaɗo kamar zai kai wa mutumin duka. Momi ita dai kuka kawai take yi, yayin da Fadil da Daddy suka kasa magana. Shi dai likita ko a jikin shi, gaskiyar shi ya faɗi. Wallahi ban yarda da wannan likitan ba, sai dai mu je wani gurin, cewar Giɗaɗo kamar zai yi kuka. Daddy bai ƙi ta Giɗaɗo ba. Haka ya biye mashi suka yi ta zagaye asibitoci. Duk inda suka je amsa ɗaya ce, ɗan shi ne. Ganin wahalar banza kawai suke yi ne yasa suka koma gida. Wayyo duniya! Giɗaɗo lokaci guda har ya rame. Hawaye ne kawai ke bin fuskar shi. Tashin hankali ne ƙarara akan fuskar shi. Taya za a ce ɗan shi ne, alhalin tunda yake ko a mafarki bai taɓa kusantar wata mace ba? Taya za a ce ɗan shi ne? A falon gidan gaba ɗaya suka taru, inda Daddy ya soma da cewa, gaskiya ɗaya ce, gashi kuma tayi halinta. Giɗaɗo, ka bani kunya wallahi. Duk tarbiyyar da muka baka, amma ka iya saka mana da haka? Ba komai, kanka ka yi wa ba mu ba. Sai dai ka sani, yanzu ba sai an jima ba, zan ɗaura aurenka da Fatima. Ko bayan raina ka sake ta ban yafe maka ba. Shashasha kawai. Wayyo Allah na Daddy, ka min rai. Wallahi ka aura min ita zan iya mutuwa. Wallahi ni ba ɗana ba ne, ka yarda da ni, cewar Giɗaɗo cikin kuka mai tsanani. Har ga Allah ya ba Fatima tausayi. To amma ba za ta ƙaryata kanta ta je prison ba. Abu ɗaya ke ɗaure mata kai, ta ya aka yi ya zama ɗansa? In ɗan shi ne to wace ce uwar shi? Ni dama tunda na ga yaron nan na san naka ne Giɗaɗo. Sabida hatta baccin yaron irin naka ne. Kai ko kamanninsa ma hakan ne, duk naka ne. Ta ya zaka ƙaryata zamantowar shi ɗanka? Ka dai ji kunya wallahi, cewar Momin cikin kuka. Wallahi ba ɗana ba ne, cewar shi yana kuka. Waya Daddy ya ciro ya kira wasu lambobi, ba jimawa sai ga mutane sun shigo falon maza. Momi barin gurin tayi ita da Husna, yayin da Fatima ta ɗauki ɗanta ita ma ta shige ɗaki. Umartar mutanen Daddy yayi da su ɗaura auren Giɗaɗo da Fatima. Roƙon su Giɗaɗo yake yi, amma ko ta kan shi ba su bi ba. Haka aka ɗaura masa aure da Fatima. Yayi kuka kamar zai mutu. Miƙewa yayi ya bar gurin zuwa ɗakin shi. Kanshi ya shiga bugawa da ƙarfi. Fadil ne ya shiga ya same shi a haka. Da sauri ya riƙe shi.
Ai ko rungume Fadil ɗin yayi yana kuka mai tsuma zuciya. Ita ma Fatima haka kukan take yi kamar ranta zai fita. Tabbas ta san ta cutar da Giɗaɗo. Shi yasa tausayin shi ya kama ta. Dan ta san tabbas sakamakon ƙarya ne. Babu ta yadda za a yi Giɗaɗo ya zama ɗan Giɗaɗo. A can ɗakin Momi ma Husna ce ke kuka kamar mahaukaciya. Faɗi take, "Wayyo Allah na Momi, yanzu shikenan wata ta riga ni mallakar Yaya Giɗaɗo a matsayin mijinta, bayan tsawon shekarun da na kwashe ina zaman jiransa. Wayyo Allah na." Ta sake rushewa da kuka. Haƙuri Momi take bata gami da rarrashi. Da ƙyar Fadil ya rarrashi Giɗaɗo ya daina kuka. Amma zuwa lokacin tuni zazzafan zazzaɓi ya rufe shi da ciwon kai. Ko ido bai iya buɗewa. Kwantar da shi Fadil yayi, sannan ya kira lambar family doctor su. Ba jimawa ya zo ya duba shi, ya bashi magunguna, inda ya yi musu ƙarin bayani kamar haka. Yana tattare da matsananciyar damuwa wacce ke barazanar haifar masa da hawan jini. So sai kun lura da shi da kyau don gudun faruwar hakan. Sosai batun ya tsoratar da Fadil. A zuciyar shi ta dinga faɗin, "Anya yaron nan na Bros ne kuwa? Wannan damuwar da ya shiga ta yi yawa. Inda nashi ne ba zai damu ba kamar haka. Allah ka bayyana mana gaskiyar wannan lamari." Haka dai ya yi wa likitan godiya ya tafi. Shi kuma ya miƙe ya shiga cikin gida don ya yi musu bayani. Momi ta tausaya wa ɗan nata, amma sai ta kira Fatima ta ce mata, "Ki je ki kula da mijinki, ba shi da lafiya." Kasa tashi Fatima ta yi a gurin, ƙarshe ma sai ta rushe da kuka. Tausayin Giɗaɗo babu wata jijiya ta jikinta wacce bai ratsa ba. Ta yi dana sanin abin da ta yi masa da abin da ta yi masa. Da za ta iya warware komai, da ta warware shi. Amma ba za ta iya warware komai ba tare da ta samu matsala ba idan ta warware ɗin. "Ki je ki kula da shi na ce, ba kuka na ce ki yi ba," cewar Momi tana murmushi. Miƙewa Fatima ta yi ta nufi ɗakin Giɗaɗon, yayin da goga ƙiriniya ya riga ta yin gaba, kai ka ce shi aka aika. Fatima na fita Fadil ya matso kusa da momin tasa ya ce, "Momi, ki duba lamarin nan fa ki gani. Ni wallahi gani nake yaron nan ba na Bros ba ne, gaba ɗaya ya ɗaga hankalin shi fa," ya faɗi cikin damuwa. Murmushi Momi ta yi, ta dafo kafaɗar shi ta ce, "Fadil kenan. Yau da a ce Giɗaɗo zai kai ƙara kotu, wallahi sai na tsaya gaban kotu na ba da shaidar cewa ɗan shi ne. Idan kamannin da yake da yaron kama ce, ai a ɗabi'unsu ba su da bambanci. Amman Giɗaɗo da shi da wannan yaron, wallahi ka ji na rantse maka, babu wani hali guda ɗaya da Giɗaɗo yake yi lokacin da yana yaro wanda wannan yaron baya yin shi. Ni na haifi Giɗaɗo, don haka na fi kowa sanin waye shi. Kawai dai mu ta addu'a Allah ya bayyanar da gaskiya, har mu gano ta yadda aka yi suka haɗu har ya yi mata ciki." Shiru Fadil ya yi yana tunani. Gaba ɗaya batun Momi ya dama masa lissafi. Ita ko Fatima a tsorace ta tura ƙofar ta shiga, ta maida ƙofar ta rufe. Ta jingina da ƙofar tana hawaye. Shi ko ogan ƙiriniya da gudun shi ya je ya haye kan gadon da Giɗaɗon yake kwance. Dukan shi ya fara yi yana tsillo a jikin shi yana faɗin, "Dada," nufin shi baba a maganar su ta yara. Tunda suka shigo ɗakin akan idon Giɗaɗon har sai da Giɗaɗo ƙarami ya zo ya haye jikin shi. Duk yana ji, ya dai yi shiru ne. Fatima ganin Giɗaɗo ƙarami sai tsalle-tsalle yake a kan shi ne yasa ta yi saurin ƙarasawa gurin. Ta miƙa hannu za ta ɗauke shi. Ta ɗauke shi kenan ta ji an riƙe mata hannu. Da sauri ta kai dubanta gurin shi. Gani ta yi yana kallon ta, hawaye na bin fuskar shi. Jan ta yayi ta zauna, shi kuma ya yunƙura da ƙyar ya miƙe zaune.
Har zuwa lokacin hawaye bai daina bin idon shi ba, ita ma kukan take yi. Fatima, me yasa kika min haka? Na ɗauka ni da ke tun wancan lokacin da na miki cikin mun gama magana akan zaki zubar da cikin. Me yasa baki zubar ba, Fatima? Ko kin bar shi ne don ki ci mutunci na? Cewar Giɗaɗo yana kallon ta ido cikin ido. Gaba ɗaya Fatima ta ruɗe ta firgice. Ido kawai take zarewa, bakinta har rawa yake gurin faɗin, "Wallahi ƙarya kake min. Ni ko mai kama da kai ban taɓa gani ba sai zuwa na gidanku. Wallahi ba da ni kayi wannan maganar ba. Ni ba wanda ya min ciki bare ma na haihu. Wallahi ƙarya kake min." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Shiru Giɗaɗo yayi dan ya fahimci dawa za ta yi nama. Ci gaba da cewa yayi, "Kar ki maida ni yaro mana. Taya ni da ke mu haɗu mu samar da yaron nan ki zo kina wasu maganganu na daban." Sake rushewa Fatima ta yi da kuka ta fara rantse-rantse tana faɗin, "Wallahi ƙarya kake min. Kamar yadda Giɗaɗo yake ba ɗanka ba, haka ni ma wallahi ba ɗana ba ne. Don haka ka daina cewa ka min ciki. Wallahi ni ba 'yar iska bace ba." Ta ƙarasa cikin kuka har da share majina. "To kin san hakan, me yasa kika ce ɗana ne? Na maka sharrin ne saboda tsanar da kake nuna wa yaron. Amma wallahi ko ni sharri aka min aka ce ɗana ne." Dariya ta ga Giɗaɗo na yi, wacce ta sa ta dinga bin shi da ido. Wayar shi ta ga ya ciro daga cikin bargon ya kunna. Sai ga rikodin ɗin hirar da suka yi da ita yanzu ta bayyana. Tsoro ne matsananci ya kama ta. Shi ko miƙewa tsaye yayi yana dariya ya ce, "Ƙaramar 'yar bariki, to gashi na ɗauki muryarki. Zan je na kunna wa Abba na ya ji, wanda na tabbatar daga ɗakin nan sai prison zaki zarce." Ya ƙarasa maganar yana dariya. Fatima ta kasa magana. Tuni hawaye ya wanke fuskarta. Shi ko ko a jikin shi, juyawa yayi zai fice daga ɗakin. Da wani mahaukacin gudu Fatima ta je ta rungume shi. Kallo ɗaya yayi mata ya gane gab take da ficewa daga hayyacinta. Ita ko kuka take mai tsuma zuciya, tana ƙanƙame da shi. Daga ƙarshe zubewa ta yi akan gwiwoyinta, ta riƙe ƙafar shi ta fara cewa, "Don Allah kar ka jefa rayuwata a cikin wani hali a karo na biyu. Ka rufa min asiri. Wallahi na kusa haƙura da ɗawainiya da yaron da ni kaina ban san iyayen shi ba. Matsalar da na shiga a sanadin tausayin yaron nan tana da yawa a ciki, har da rasa mahaifiyata." Daga nan ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar da shi tun daga ranar da ta tsinci Giɗaɗo. Sosai tausayinta ya ziyarci zuciyar shi. Sai dai bai gama gasgata ta ba. Hannu ya sa ya ɗago ta daga durƙusan da ta yi, sai kuka take yi. Binta kawai yake da shanyayyun idanuwansa, a ransa ya ce, "A haka dai kamar gaskiya take faɗi. Amma tunda ta iya yi min sharri, zai yi wuya ba wani tarkon take son haɗa min ba." Amma a fili cewa yayi, "Na ji labarin ki, amma ban gaskata ki ba." Kukanta ne ya yawaita take faɗin, "Wallahi da gaske nake yi, ba ƙarya nake yi ba." Murmushi yayi ta gefen baki. Sannan ya sa hannunsa a aljihu ya ɗauko wayar da yayi rikodin ɗin. Ya kamo hannunta ya sa a ciki ya furta a hankali, "Ki sa min ita a charge. Sannan ki gyara min ɗakina kan na dawo, kin ji ko? Kuma ban yarje miki ki bar ɗakin ba har sai na dawo." Yana kaiwa nan ya saki hannunta ya sa kai ya fice daga ɗakin. Fatima shiru tayi tana tunani. Allah dai ya sa ba wata maƙarƙashiyar zai shirya mata ba. Kamar yadda ya buƙata, haka ta sa wayar a charge. Sau uku tana yunƙurin goge rikodin ɗin tana fasawa. Haka ta bar shi bata goge ba. Gyaran ɗakin tayi masa mai kyau, sannan ta nemi guri ta rakuɓe. Shi ko dama Giɗaɗo ƙarami tuni yayi bacci a gurin. Giɗaɗo babba da ya fita, motar shi ya ja ya bar harabar gidan.
Tafe yake yana tunani. Tabbas duk wata damuwa ta yaye daga zuciyar shi. Shi yasa ya samu ƙwarin gwiwar fita ma. Tunanin shi shine, ta ya zai tabbatar da cewa ba ta Fatima ce ta haifi Giɗaɗo ba? Ta ya zai gane duk abin da ta faɗa masa gaskiya ne? A haka har ya isa gidan saida abincin da Fatima ta yi aiki a da. Hajiya ya samu, inda ya mata tambayoyi game da Fatima. Ita ko bata ɓoye komai ba, ta sanar da shi. Har da yadda Fatima ta yi fama da rashin ruwan nono, wanda daga ƙarshe dai da madara ta shayar da yaron. Bayan ya gama jin komai daga bakinta, motar shi ya koma ya nufi gida. Sosai ya yi mamakin yadda bakin Fatima da na Hajiya ya zo ɗaya. Da wannan tunanin ya isa gida. Yana fakin, wayar shi ta fara ringing. Da sauri ya ɗauka, ganin daddyn shi ne ke kira. Neman sa yake yi. Don haka kashe wayar yayi, ya fito daga motar ya nufi falon daddyn nasa. Duka family ɗin ya samu a falon, wato Mommy, Daddy, Fadil, Husna. Guri ya samu ya zauna bayan ya gaida iyayen nashi. Daddy ne ya fara magana. "Giɗaɗo, ban ji daɗin abin da ka aikata ba. Amma ƙaddarar ka ce, wacce ni ban isa da hana ta faɗawa a kanka ba. Tunda ni musulmi ne, ya zamar min wajibi na yarda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Allah ya kyauta gaba, ya yafe maka kurakuranka." "Amin," cewar Giɗaɗo. Murmushi Mommy ta yi sannan ta ce, "Ko don nan gaba, ku kiyaye yaudarar 'ya'yan mutane, don ba ku san inda sakamakon zai faɗo ba." Fadil cikin mamaki ya ce, "Bros, nufin ka yanzu ka yarda yaron naka ne?" Murmushi Giɗaɗo ya yi gami da dafa kafaɗar Fadil ɗin ya ce, "Ko ba nawa ba ne, yanzu na amshe shi a matsayin nawa. Tunda ya kasance ɗan matata, ai ni ma ya zama nawa." Baki sake kowa ke kallon Giɗaɗon, shi ko ko a jikin shi. "To ina ka baro Fatima? Tun ɗazu na aike ta gurinka amma bata dawo ba," cewar Momi. Murmushi Giɗaɗo ya yi sannan ya ce, "Kai Momi, ni fa gaskiya alamu sun gwada sa min ido za ku dinga yi ni da matata. Don haka a shirya komai a bani abata na tafi gurin aikina da ita." Duka Momi ta kai mishi gami da cewa, "Ina take na ce, mara kunya kawai. Tana ɗakina, na sa ta ta yi bacci." Gaba ɗaya falon dariya ake yi, amma banda Husna da Fadil. Da gudu Husna ta bar gurin tana kuka. Shi ko Fadil ba komai ya hana shi dariyar ba, illa ya fi kowa sanin wane ne Giɗaɗo. Tabbas ya san baya fushi ya sauka one time ba tare da ya ɗau mataki ba. Sannan Giɗaɗo baya taɓa karɓar abin da tun farko ya ƙi karɓarsa. To, ko menene shi ya sa shi hakan? Haka dai suka yi ta raha wa junansu, inda Daddy ya tsaida lokacin da za a yi hidimar bikinsu. Daga gurin Daddyn kai tsaye ɗakin shi ya nufa, inda yana shiga ya gansu kwance a falo a ƙasa ita da Giɗaɗo ƙarami. Suna barci, sai rawar sanyi suke yi. Kasancewar garin akwai hadari. Iska ta fara kaɗawa ga kuma sanyin AC. Duƙawa ya ɗauki Giɗaɗo ya shigar da shi bedroom ɗin shi, ya kwantar da shi a kan gado. Sannan ya dawo ita ma ya ɗauke ta ya je ya kwantar da ita a kan gadon. Sai mamakin rashin nauyinta yake yi, wacce a ido ga ta nan 'yar duma-duma da ita. Bargo ya ja ya rufe su, sannan ya je ya rage gudun AC. Bin ɗakin ya yi da kallo ya ga ta gyara shi sosai. Wayar shi ya ɗauka da ya gani jone jikin caji. Recording ɗin ya duba ya ga yana nan kamar yadda ya bar shi. Sosai ya yi mamakin abin da ya hana ta gogewa, wanda dama gwada ta yayi ya ga za ta goge ko ba za ta goge ba. Yana nan zaune ruwan sama ya fara sauka, don haka shi ma kwanciyar shi yayi. Ya shiga bargon.
Don ko kaɗan Giɗaɗo baya son sanyi irin na damuna. Yana ɗaga masa hankali. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.